Ballon d'Or ɗin wannan shekarar fa ya tayar da ƙura kan bala'i. Wannan shine karo na farko a cikin shekara 21 da ba a kira sunan Messi ko Ronaldo ba. Wanda ba sani ba, Ballon d'Or taro ne da ake yi domin a karrama 'yan bal ɗin duniya. Tarihin Ballon d'Or baki ɗaya, Messi yana da award takwas, Cristiano yana da nomination 18. Sai a shekarar nan fa aka wayi gari Rodri fa da ƙasar Spain ya ƙwace trophy ɗin Ballon d'Or ta ɓangaren maza kenan, sannan kuma Bonmati ta ɓangaren mata. Yau aka yi taron, to tun kafin a fara taron fa result ya leaking da cewa fa Vinicius Junior ba shi zai ci wannan taron ba. Wanda haka ne sa duka 'yan uwansa 'yan Real Madrid suka ce ba za su zo taron ba. Ciki har da su Mbappe da sauransu. Ina ja ku da nisa dai, ga daga cikin abubuwan da suka faru. Rodri ya karɓi trophy ɗin maza, sannan kuma Bonmati ta karɓi trophy ɗin mata, sai kuma best coaches aka ba Ancelotti ta ɓangaren mata, sai na gaba best young player aka ba Lamine Yamal, wanda shi ma ba jin turanci, translation din sai dai na aiki fa, tambayoyin da aka masa ma dai haka dai aka tafi aka bar wajen. Sai kuma Harry Kane da Kylian Mbappe wanda aka kira su a matsayin top goal scorers wanda suka ci balabalai 50 da Kane ya ci wa Bayern da kuma England, shi kuma Mbappe ya ci wa Paris Saint-Germain da kuma France. Sai kuma wanda ya ci gasar golan duk duniya, Emiliano Martinez, shine ya ci wancan shekarar ma ya riƙe dai trophy din shi. Sai kuma best club, wato club ɗin da ya fi kowane club a duk duniya, Real Madrid ta lashe wannan gasa. Ba fi kwana 2 aka yi Real Madrid da Barcelona aka yi 4-0, amma dai gashi Real Madrid ce best club a duk duniya. To ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan zaɓen da aka aiwatar an yi adalci ko kuwa? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.